Yawwa.
A motar da aka koya mai mota.
Motar makafi. Wallahi wannan ba sanda ta wuce.
Gaskiya ba.
Wannan wancan fata jiya.
Dama
fa ofis muka baro ta fa, dama ta ofis ce.
Haba.
Wallahi ta ofis ce.
Na karya aka mun fuska.
Ta ofis ce fa.
Okay, shout out.
Ina so ka faɗa masu kallon mu wata rawa kake takawa kuma ya yanayin shi wannan acting da kake a cikin wannan.
Yanayin shi wannan acting ɗin da nake a wannan fim ɗin yana nuna ni makaho ne. To, makaho amma mai kamar basirar yin abin kansa. Ina jin an taɓa yin shi wannan labarin tun lokacin marigayi Rabilu Musa Ibro kenan. To, kun san wani lokacin abu ko ya tafi akan sabunta wa ɗan kallo shi saboda a tuna masa da me ya faru kwanan baya.
Gashi kuma ka ce ka sako magana cewa akwai wannan fim ɗin an yi shi ne wanda za a iya cewa Rabilu Musa shi ya jagoranci fim ɗin. Kuma gashi yanda ke nuna kamar kai ne za ka maye gurbinsa. Ta za a ka iya rikiɗewa kamar yanda ake son ka yi, ma'ana ka yi kamar Rabilu Ibro ɗin yanda yake acting, musamman ganin cewa abun ne da aka yi shi da daɗewa, ana ganin kuma cewa shi Ibro yana da barkwanci haka sosai, wanda shi kanshi ma tafiyar shi komai nashi abin dariya ne. Kamar ya abin yake?
To, yin abu a kan ko maimaita abu irin na shi marigayi yana da wuya gaskiya, ba kowa ne zai iya ba. Ni ma ɗin sai dai na ƙoƙari kawai na ɗan dama a sha haka.
Gashi kuma an ce a cikin wannan fim ɗin kai ne direba makaho. To kuma ya ka iya yin tuƙi, musamman ganin cewa abu ne mai matuƙar wahala a ce makaho da tuƙi, kuma za ka rufe idonka, ko ya abin yake, ko masu kallo bayani?
Eh, zan rufe idona, amma idan zan tashi, tunda dai ina ɗan son rayuwar tawa sosai sosai, kin ga dole ne ƙoƙari na buɗe idona na kalli hanya kan je in afka cikin kwatami.
Ina so ka ɗan yi wa masu kallo ɗan acting ɗin da za ka yi a cikin fim ɗin nan, wanda zai iya cewa exactly irin na Ibro ne, ta yanayin magana da yanayin tafiyan dai haka dai a ɗan gwada masu kallo su gani.
To, wannan mota dai wanda zai iya hawa ya hau, wanda ba zai iya hawa ba ya batta. Amma muddin mutum ya yarda ya shiga wannan mota, muka kuma lissafa kuɗinsa, muka sa su a lalitar mu, to sai dai in ya mutu, don ko ana ha maza ana ha mata, sai mun kai shi inda muka ɗauke shi za mu kai shi. Wannan kenan.
An min zancen cewa a wannan fim ɗin an ɗauko wata tsohon waƙa wanda za a iya cewa an yi ta ne kusan shekara wajen 20 baya. Sannan kuma an ce kamar kai ne za ka yi waƙar. To ya abin yake a masu kallo bayani?
Eh, waƙar Direba Makaho ce, wacce ake cewa kwandastan namu makaho, direban namu makaho, akawun namu makaho, duk babu mai ido a cikinmu. To ita ce waƙar da aka yi ta ainihin shi makaho, Idi Makaho, wanda ya yi ta tun farko wacce aka juya aka kuma yi wa Ibro. To ita ce kuma aka aje ta, ni ma nake yin ta, na hau ta yanzu a wannan fim. Idan Allah ya ba da iko.
To masha Allah, mun gode.
To da dole hadda namiji godiya.
Za ku yi kuna dariya, kuna wasa da dariya, sannan kusan idan muna aiki da shi mun zama kamar 'yan bal ne. Ma'ana wanda ya san kafar wani, wannan ya san kafar wannan, haka muke. Na sani ko na manta ko na kwanta zai tada ni, ko ya kwanta ko ya manta zai tada ni, kuma zai wuya ya jeho kalmar da ba zan iya bashi ansa ba, ko ni in jefa masa wacce ba zai iya bani ansa ba.
Me ya fi baka sha'awa a cikin wannan fim na Direba Makaho?
To, babban abin da ya bani sha'awa a cikin wannan fim na Direba Makaho, wato tunani da shi producer wannan fim ɗin, wato Awal Kwakwatawa ya yi, ya ɗauko tsohuwan wato waƙa wacce Sadi Sidi Sharifai ya yi, wanda idan ba mutanen da suke da shekaru irin mu ba a masana'antar nan, mutum ba zai gane da ita kanta wannan waƙar mai muhimmancin yinta ba a wancan lokacin. Kuma a yanzu idan muka ji ta tana tuna mana wasu abubuwa a baya a cikin wannan masana'anta. Gashi Awal ya ɗauko ta ya sake dawo da ita, ko a je da aka tafi ana rikodin ɗinta sai ta zama kamar ma yau ɗin nan aka yi ta. Kuma na sani watakila a wannan hirar taku ba mamaki za ku iya hira da Ado Gwanja tun da yana nan. A labarin da nake samu, An gaya min cewa an yi ƙoƙarin ya sake yin waƙar irin wannan, shi ya sake yin ta. Da kansa ya ce ba zai yi waƙar da ta kai wannan kyau ba. Saboda haka in son samu ne ƙara a bar wannan waƙar kawai a yi ta a haka. Kuma alhamdulillah da aka ɗauko ta aka zo aka yi ta jiya, sai ta zama kamar yau ɗin aka yi ta, kamar ba tsohuwar waƙa ba ce ba. Saboda haka yanayin yadda na ga mutane kowa a fim ɗin yana fara'a da jin daɗi wajen yin acting, gaskiya ya burge ni. Kuma shi dama Awal Kwakwatawa mutum ne a cikin producers nan da mu muke magana, mu musamman mu jarumai kuma wanda muke shugabantar su, yana ɗaya daga cikin producers da ba ma samun korafi a kansu, domin ba abin da mutum yake so illa idan zai je wani gari ya yi aiki, misali kamar wannan garin da aka zo, kafin ka zo producer ka zo ka gama da 'yan garin da dagacin garin, ka zo a zauna lafiya da mutanen gari, a yi lafiya a kare lafiya, ba wanda ake zagi. Sannan in ke koma batun ciyar da mutane, Awal Kwakwatawa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke cire tuta wajen kula da abokan aiki. Sai me kuma?
Masha Allah, mun gode.
To masha Allah.
A wannan kai bayani sosai. Mun gode. Kaga mun ji abin da mu ji ba. Na waƙa da aka